Bayanin mu na yau akan zakka zamu yi. Annabi a cikin hadisi yake faɗa, yake cewa: "Ɗahiru amwalikum bi zakati." Ku tsarkake dukiyanku da bayar da zakka. Duk wanda ya bayar da zakka, haƙƙin Allah, wannan mutumi ya tsarkake dukiyansa daga hallaka, daga hasara, daga waɗansu abubuwa na bala'i za su dinga faɗa mata. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La yaqbalu iman illa bi zakatin." Allah baya karɓar imanin mutum face sai yana bayar da zakka. Kuma wala imana liman la zakata lahu. Annabi ya ce babu imani ga dukkanin wanda haƙƙin Allah na zakka ya kama shi ya ƙi fitarwa, wannan mutumi ba shi da imani, in ji manzon Allah. Allah ya ce ba ma hallakar da wata dukiya, a tudu take ko a teku take, face sai an hana zakka a ciki. In an hana haƙƙin Allah, sai Allah ya dinga turo bala'i, musifa, hasara za ta dinga faɗa ma wannan dukiyan har sai ta lalace, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu gashi irin wannan lokaci, Allah ya kawo mu irin wani lokaci yanzu za ga mutane ba sa son fitar da haƙƙin Allah. Wannan kuma suna faɗa da Allah ne. Kuma su sani cewa duk wanda yake haƙƙin Allah na zakka ya kama shi amma baya fitar da wannan haƙƙin Allah, to lallai labudda ya sani cewa Allah zai karɓi abinsa, domin zai dinga turo hasara da bala'i da alloba su dinga faɗa ma wannan dukin, ya rasa menene dalili. To ya koma ya tunani, haƙƙin Allah ne, zakka ne ta kama shi kuma ya fitar da haƙƙin Allah. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.